اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد
Wani Abubakar Yahaya da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa muke kasancewa da ku ta cikin shirin. Mai tambaya na farko a cikin shirin, Malam, yana cewa, "Assalamu alaikum Malam, menene ma'anar la'ada? Kuma wanda ya saya shi ya kamata ya bada ita ne ko kuma wanda ya sayar?"
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Shi kasuwanci yana da sharaɗi guda biyar tsakanin mai siye da mai siyarwa. Na farko a samu mai siyan, na biyu a samu mai siyarwar, na uku a samu kadarar, na huɗu a samu abin da za a baya a karɓi kadarar, na biyar a samu sharuɗa da yardarsu da amincewarsu kafin a ƙulla cinikin. To shi wanda zai siyar an ce ya zama mai hankali, sannan ya zamo a balagagge, don ba a ciniki mai yawa da ƙaramin yaro, sannan kuma ba a yi da mahaukaci. Sannan ya zama da yardarsa da amincewarsa aka cinikin, ba tilasta masa aka ya siya ko tilasta masa aka ya siyar ba. To sannan kuma haka shi ma wanda zai siya din ya zama ya cika wannan sharaɗin, wanda zai siyar din ma haka. Ya zama abin da za a siya ko a siyar din kuma ya dace da abin da shari'a ta amince a siya ko a siyar. Haka kuɗin da za a bayar ko kayan da za a yi musanyen da su, su ma su zama wanda shari'a ta amince ta yarda ne. Sannan kuma ya zama cewa an yi shi akan ƙa'idodi na addinin Musulunci wanda ya amince mai siye da mai siyarwa su bi ƙa'idodi don ka a cuci wani. Duk waɗannan ƙa'idodin na ka a cuci kowa ne. To wataran akan samu wasu mutane da su ba masu siya ba ne, ba masu siyarwa ba ne, amma su suke haɗa alaƙa tsakanin siye ɗin da mai siyarwa. Wannan yasa dillanci ya halatta a wani guri, ya haramta a wani guri. Dillali iri uku ne. Akwai dillalin da shi zaka ba kayan, kai baka san kan kasuwa ba. Ka ce in gwaje ka siyar min. In ka siyar da kowanne 1,000, kana da ₦100 naka a ciki, ka kawo min ɗari tara tara.
Na'am.
Sannan akwai dillanci na biyu, ba kayan zaka ba shi ba, ce je ka nemo min kwastoma. In ka nemo kwastoma, duk sanda suka siya katon ɗaya, to kai kuma kana da kaza.
A gaban shi za a yi cinikin kenan.
Yawwa, a gabansa za a yi cinikin. Sannan ba kaya aka bashi ba, ba kuma shi zai je cinikin ba. Sannan akwai dillalan da su kuma ba ma sa yadda mai kaya ya ga mai siye, ba sa yadda mai siye ya ga mai kaya. Kawai za su tambaye ka, ana son wannan gidan naka, nawa? Ka ce to miliyan 1. Sai su je su samu mai siye, to kai gidan nan an sallama shi 1,300,000, a je a kawo kuɗin na siyar. Sai zo su ce to kai kuma fa na siya. Su ce to kai fa mutumin ya ce sai 900.
Kai.
In baka siya 900 ba to akwai matsala. To na siya 900, kai kuma ya ce wannan 1,300,000 ma ba sai ka ƙara wani abu.
To.
In aga bai ƙara ba, sai a karɓo 1,300,000. Sai kuma a ce to ba mu la'adanmu.
Bayan an yi saftare na sama.
Eh, ba mu la'adanmu domin mutumin nan ya matsa a hakan ma ya siyar. Ba mu namu, ba mu ci komai ba. Sai kawo 50,000 ne, 100,000 ya ba su. Sai zo samu wannan shi kuma da za su ka 900. To kai mutumin nan ba sai da ya nemi ragi, kuma bai ba mu komai ba. Ba mu wani abu namu.
To.
Nan ma ya kawo 50 ya ba su misali. Kaga ga wata rata can tsakanin 900,000 da 1,300,000, sun zabge 400. Sannan sun zo wajen mai siya sun sake karɓa wani abu. Sun je wajen mai siyarwa sun sake karɓa wani abu. To waɗannan duk inda kaga abu ya lalace a harkar kasuwanci a duniya, su suka haɗa shi.
Na'am.
Duk abin da kaga ya yi tsada ya ƙi siyo, su suka jawo. Duk inda kaga farashi ya tashi a duniya, su suke ɗaga shi. Yan kayi nayi dillalai.
Saboda haka dillanci irin wannan ya saɓa wa shari'ar musulunci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana dillalai su tari masu kawo kaya daga ƙauye su ce bari mu siyan muku. Domin wanda ya taho daga ƙauye na farko shi ya noma abinsa. Kuma buƙatar kuɗi yake yi, kuma ko nawa ya siyar bai asara ba. Amma su tare shi su ce kawo mu siyar ma. To a wajen siyan ma ɗin su sun san farashin da yake a birni, sai su ɗaga abin sai sun ci da yawa. Don haka ake ganin su bashi ya sai da kayansa da kansa zai fi arha. To saboda haka wannan kayan yin gaskiya musulunci bai amince da shi ba. Amma wancan kala guda biyun na farko, na ka ba mutum kaya ya siyar, ka gaya masa yadda kake so ya siyar, kuma ka gaya masa abin da za ka ba shi. Na biyu, ka ce ya kawo mai siye, kai da shi ku yi ciniki. Shi kuma wahalar da ya sha ta nemo mai siye, a biya shi wannan wahalar. To amma in ba haka ba waɗanda su zo. To fa yanzu ba ma wai maganan la'ada ba. Ita kanta la'ada fa hawa hawa take.
To.
Yanzu wani yana aje sansa a kasuwa, sai wani ya taɓa ya ce na kama. Shi ma wannan sai ya taɓa wannan ya ce na kama. Shi ma wani sai ya taɓa wannan ya ce na kama. Sai ka ga mutum 10 sun kakkama. To aka sai da sannan sai an bi mutum goma goma nan kowa an ba shi wani abu.
Subhanallah.
Saboda wannan wai ya kama, ma'ana in an siyar sai an shigar da shi. Wannan ma an siyar. Saboda haka a ƙarshe za ga mutum yana so ya sayar da sansa 30,000, sai a sayar da shi 35,000, sai abu waɗannan da suka kakkama a ba kowa 500 biyar biyar.
Sun ɗaga farashi.
Sun ɗaga farashi. Wani ma yana can gindin inuwa yana karta. Ana cewa ga kaza ya shigo kasuwa, ya ce na kama. Shi ma ce to na kama a bayanka, ni ma na kama a bayanka, shikenan.
Ya kuɗin na kama shi kenan kawai.
Yawwa, ya kama nan ma'ana ya shiga ciki, ya zama dillalin abin.
Kai.
To wannan abu gaskiya musulunci bai yarda kai ba mai siye ba, kai ba mai siyarwa ba, kai ba wanda mai siye da mai siyarwa suka amince ka shiga tsakani don ka sauƙaƙa wa mai siye, ka sauƙaƙa wa mai siyarwa ba. Su biya ka ba, a'a. Akwai wanda bai iya ciniki ba, zai iya sa wakili ya yi masa ciniki don ya samu masa sauƙi, in shi ne sai a daki hancinsa. Akwai wanda bai iya siyarwa ba, in ya je sai a daki hancinsa, zai iya sa wakili ya siyar masa. To amma Bisa yardarsa kuma a yi masa gaskiya.
bisa yardarsa ne wannan.
A gaya mai yadda aka siya, yadda aka siyar. Wahalar da ka sha ta zirga-zirgan shi kuma ya sallame ka.
Shikenan.
Amma ka shigo kasuwa kai ba mai rumfa ba, kai ba mai jari ba, kai ba mai siye ba, kai ba mai siyarwa ba, ka hana mai siye da mai siyarwa su yi alaƙa. Ka ɓoye wa mai siye nawa aka siya, ka ɓoye wa mai siyarwa nawa aka siyar. Kawai dan kai ya biya buƙatar ka kawai. Ƙarshe ma wani zaka ga duk bin asara suke, shi kaɗai ne yake fita da wani abu a hannunsa.
Haka ne.
To wannan bai dace ba.
So ina fahimce ka, lallai waɗannan hanyoyi biyu na bayan su kaɗai ne ya halatta.
Su ma an yi gaskiya an riƙe amana.
Na'am.
Domin akwai wanda ɗin shi ma ɗin an ba shi ya siyar ɗin sai ya yi cuwa-cuwa a cikin siyarwa. Akwai wanda kuma za ka ce ya turo masu siyan. To wajen turo masu siyan ma Sai ya haɗa baki da su.
ya haɗa baki da su. To Allah sauke. Sai mai tambaya na gaba yake cewa, assalamu alaikum. Malam, ni ce mijina ya sake ni. Sai na ce masa ashe yana tunanin dawo da ni tunda akwai sauran igiyar aure a tsakaninmu. Sai nan take ya ƙara rubuta wani sakin ya bani. Kuma daman can ya taɓa min saki ɗaya. To wai malam, saki sau biyu a lokaci ɗayan da ya yi ɗin ya yiwu?
Ya yiwu.
To.
Idan mutum ya saki matarsa zai iya ƙara mata wani sakin nan take.
A take
wasu malamai suna cewa ai bai kamata ya ƙara na biyu ba sai in ya dawo da ita.
Na'am.
Domin lokacin da ya ce ya sake ta, ai dama ta riga ta zama sakakkiya. To kuma ma ai ba a ƙara saki akan wani saki sai in kome ya ratsa.
Na'am.
Wasu haka suke ga sai in ya ce ya dawo da ita sannan saki na biyu ya samu muhalli.
Na'am.
Wasu ka ce a'a, ai idan mutum ya saki matarsa, ai har yanzu dai a matsayin matarsa take ta wani ɓangare. Domin da zai mutu a wannan lokaci za ta ci gadonsa, kuma za ta yi masa takaba. To tunda za ta yi masa takaba ta ci gadonsa, ko ba mai maka takaba ci gadon ka sai matarka. Ashe kenan tunda har in wannan abin ya faru za a iya yin gado da takaba, to haka nan ashe yana da dama ko da bai ci ya mai da ita bai ƙara mata wani saki. To wannan shi ya jawo malamai suke ga in mutum saki matarsa ko bai ci ya da ita ba, In ya ce ya ƙara mata wani saki, to shi ma nan ya shiga cikin lissafi.
Na'am.
Saboda haka kaga wanda ya wannan ya riga ya saki matarsa kenan saki uku, yanzu ba shi da ikon kuma daga baya ya ce zai mai da ita.
Wannan shi firin jaye kenan.
Yawwa.
Na'am. To da fatan wai in kunne ya ji jiki ya tsira. Sai mai tambaya na gaba yake cewa, Assalamu alaikum. Malam, me hukuncin mijin da yana da mata biyu, idan yana ɗakin ɗaya daga cikinsu, ɗayar ba za ta samu ganinsa ba, amma kuma ita ɗayar baya mata hakan in ranar ta zagayo?
To saboda me?
To ba mu ga wani dalili ba kam.
Ai ɗayan biyu, ko in yana ɗakin wannan kan wannan ta ganshi, in yana ɗakin wannan kan wannan ta ganshi.
Ya dinga keɓe ko ina kawai.
Yawwa, ko kuma in yana ɗakin wannan, in wannan tana so ta ganshi tana da dama, haka in yana ɗakin waccan ma in tana so ta ganshi tana da dama. Saboda su mata in ka aure su guda biyu fa dole kai adalci. In kana jin tsoron ba za ka iya adalci ba, kan ma ka ƙara aure. Don mafi yawan maza abin da zai halaka su, matansu za su halaka su.
Na'am.
Ka ƙaro aure ba za ka iya riƙewa ba. Ka ƙaro aure ba za ka iya ɗaukan nauyin ta biyun ba. Ba za ka iya ci da ita ba, ba za ka iya sha da ita ba, ba za ka iya mata tufafi ba, musamman ma mafi girma ba za ka iya mata adalci ba. To in ka san ba za ka iya ba, dama ba wanda ya baka dama ka ƙara aure sai in ka za ka iya adalci. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. Allah ɗin da ya baka dama ka ƙara aure ya ce in ka ji tsoron ba za ka yi adalci ba, ya ce to ɗaya. Allah ya ƙarara ya ce fawahidatan. Kaga Allah ya bada lasisi a zauna da mace ɗaya in an ga ba za a iya yin adalci in an ƙaro ba. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. So da haka mafi yawan mutane fa ya kamata a ce a fawahidatan ɗin nan suka tsaya. Don mutum zaka ga auri mata biyu, ya zo yan cuci wannan, ya zalunci wannan, wata ran a cuci uwar gidan, wata ran a cuci amaryar. Wata ran mutum zai zauna da mace shekara da shekaru, sai ya ga ta tsufa ya yi amarya, sai tare a gurin amarya yana cuta uwar gida. Wata ran kuma wani ya saba da uwar gida, in yayi wa amarya sai ya tare a wajen amarya ba uwar gida. Kai musu adalci, akwai kyautatawa. Ita kyautatawa daban take da sabo. Ka saba da uwar gida shekara 10, 20, in ka yi wa amarya, kafin a saba da amarya za ta ɗan ga abubuwa ita ma ɗan kaɗan, sai ta yi haƙuri kafin ita ma a saba da ita. To haka nan ita ma uwar gida in aka yi amarya, wata ran za ta ga ana zuɗin, ana ɗaukin amaryar. To ita ma ta ɗan kau da kai, wannan ɗaukin zai ƙare.
Tunda an yi mata ita ma a can farko.
Yawwa, ita ma lokacin da take ita kaɗai ba abin da ba a yi mata ba. So da haka yanzu za ta ɗan ga ɗan canje-canje, amma ta yi haƙuri, canje-canjen zai koma yadda yake. In ba a lura da wannan ba, to za ka ga ana yin aure sai a samu matsala. Ko da uwar gida ko da amaryar. Ita amarya ta ga ta faɗo yau, so take duk abin da ake ai da ita.
Kuma ya dawo ƙarƙashin ta kai.
To kuma kaga miji ya saba da matarsa shekara da shekaru, ya rana ɗaya kawai ke da bai saba da ke ba. Akwai wanda ya ce min shi da zai tafi ɗakin amarya ma ya ji kamar ya cuci uwar gida. Yana ga yanzu yadda muka zauna ɗin nan shekara da shekaru, yana ga cin amana, sai ya tafi ya dawo.
A'a.
Ta ce je kama na, sai ya tafi sai ya dawo. Sai ya shiga ɗaki sai ya sake fitowa ya dawo ɗakin uwar gida. Saboda sabo.
Shi ne sabon ka.
Ka gani, kuma ita tausayin ta ya ga cewa to yanzu tana kallo ta zo ta ɗauke mata miji.
Ba sai bata mata kuma.
Ba sai bata mata. Sai da kanta ce kai haƙuri, dama tun da shari'a ce ta baka dama, kuma ni na san ba za ka zalunce ni ba.
Allah ya ba shi mai mai imani, mai hankali.
Ya ba shi mai imani, To saboda haka waɗannan abubuwa 'yan canje-canje shi yasa muke ga buɗe makarantu na koyar da aure da koyar da dabarun aure da zamantakewar aure, shine kawai zai ware mana matsalolin nan. Ya zama kafin mutum ya shiga aure ya yi kwasa-kwasai da yawa a kansa. Ya san matsalolin da suke tasowa a ciki. Lokacin da mace take da ciki akwai halayenta yana canzawa. Lokacin da take al'ada halayenta yana canzawa. Haka mai gida halinsa yana canzawa a ƙarshen wata da farkon wata da tsakiyar wata. Halin mai gida yana canzawa a lokacin da ake ciniki da lokacin da ba a ciniki. Halin mai gida yana canzawa a lokacin da aka samu albashi da lokacin da ba a samu ba. Halin mai gida yana canzawa a lokacin da yake aiki da lokacin da ya ritaya. Halin mai gida yana canzawa a lokacin da wato yake samu da lokacin da baya samu, da lokacin da yake da lafiya da lokacin da bashi da lafiya, da lokacin da yake da saurayi da lokacin da ya tsufa. To in ba a san wannan canje-canjen ba, ita ma mace kuma ba a san canje-canjen nan ba, sai wani canjin ya kawo rigima har aure ya mutu. Kuma dole haka za a yi, ba daga gare ta bane, ba daga gare ka bane, yanayi ne ya zo, dole a karɓi wannan yanayin, Abin da aka saba kashewa zai sauka, abin da aka saba ci zai ragu, daɗin da ake ji zai yi ƙasa. To, dole a samu wannan canje-canjen. Haka lokacin da mutum ya yi auren mace bisa larura, dama yana ga kamar rashi ne yasa ya aure ta, sai kuma yanzu ya samu, sai ki ga samunsa da duniyancin da yake so a yi mata ba za ta iya ba. So da haka sai ga wannan ta ƙauye ce, ya kamata a samo kuma ta birni wacce ta iya irin abubuwan da ake buƙata na zamani.
Ta birni.
To sai ka ga wani a nan shi ma shaiɗan sai ya zo ya ga cewa wannan kawai tun da dama ta ladan noma ce kuma ta ƙauye ce, bata iya turanci ba, bata waye ba, in zan tafi London ba zan iya tafiya da ita ba, zan je Dubai samu 'yar duniya, yawa samu 'yar duniya mai haska gaban mota mai waye.
za a samu ta gaban mota kenan.
To sai ka ga waccan da ta sha wahala, wataƙila ma ba kuɗin aka aure ta, ta haƙura, sai ka ga an zo an maida ita saniyar baya. To duk irin waɗannan abubuwan canje-canjen suna samu, shi yasa muke so ya zama an bubbuɗe santoci na karantar da aure ga mazan da mata. Kuma a daina buɗe makarantar matan aure kawai, a dinga buɗe ta mazan aure. Domin kana ta ɗora mace ilimi ba ka ɗora mijinta, matsala zai ta fara a baya.
Kwarai.
Zai zama ita ta yi karatu ta san abin, shi kuma shi ne fa mai yin sakin, kuma shi bai sani ba.
In ba ta samu damar aiwatar da abun ba kuma shike.
To ka gani, ko kuma ta zo ta ganin halayyar mijin a banza. So da shi sa zaka ji wani ya ce in mace ta yi karatu lalacewa take. Saboda tana jahilce tana masa biyayya, amma ta gano haƙoƙinta da nasa, sai ta fara cewa to fa ba haka Allah ya ce ba, ba haka annabi ya ce ba.
Sai ya samu fara samun matsala.
Shi ko mai gida ba san ita ce masa ba haka Allah ya ce ba, haka annabi ya ce ba. To ga ya ce ka gani, kawai na sa matata a makaranta yanzu ta zo tana ce min wai ba haka Allah ya ce ba, ba haka annabi ya ce ba. To
Kaga sai a cire ta kenan.
To kaga shine matsala. Saboda haka a tsaya a fahimci juna ta hanyar ilimi, shi zai ware mana matsaloli da dama.
Na'am. To madalla, da fatan mai tambayar da sun gamsu. Sai wannan kuma yake cewa, malam, zan iya yin shafa'i da witri bayan na idar da sallan isha'i a masallaci, ko dai sai na koma gida idan zan kwanta?
Lokacin shafi'i da wutiri yana farawa bayan sallar isha. Kuma Nana Aisha a hadisin Bukhari da Muslim ta ce mana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wutiri wataran a farkon dare, wataran a tsakiyar dare, wataran a can ƙarshen dare. Min kullin laili qad autara Rasulullah min awwalihi wa wasatihi wa akhirihi. Kuma Abu Hurairah ta Allah ya ƙara masa yadda ya rawaito hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa Annabi ya masa wasiya, daga cikin wasiyan nan akwai wa an utira qabla an ana, wato in dinga yin wutiri kafin na kwanta bacci. Wani in ya kwanta bacci zai makara, shi yasa ake so ya yi wutiri kafin ya kwanta. So idan ka ga cewa duk da an fi son yin sallolin nafilfili a gida, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku sanya sallolin nafilfilin ku a cikin gidajenku domin ka kuma da su kamar kabari, ya zama ba abin da ke kawo ku gida sai kwanciya. Da an zo gida sai dai a kwanta, kaga yayi kama da kabari kenan. Saboda haka ya ce a dinga nafilfili a gida. To abin da aka fi so mutum in ya gama sallar ishansa ya tafi gida ya shafi da wutiri. In ko ya ga in ya je gidan ba zai samu damar yi ba, to kawai yana yin isharsa ya tashi ya shafi da wutirinsa.
To madalla. Sai wannan kuma tambayar take cewa, assalamu alaikum. Malam, ina so a taimaka min da shawari ko addu'a saboda ina cikin wani hali na tashin hankali. Na samu matsala da mijina kuma na yi duk iya ƙoƙarin ganin mun shirya da shi, amma hakan ya gagara. Ban san dalili ba. Yanzu haka ko kula ni baya yi, ga rashin lafiya, amma wallahi babu ruwan shi da ni, kuma ba dole aka yi mana ba. Muna son juna aka yi mana aure. Wannan shine aure na na uku, kuma wallahi bana son auren ya mutu saboda na gaji da matsalolin mutuwar aure. Har cikin zuciyata ina son zaman aure na, amma kuma irin wannan matsaloli ban san ta ya zan shawo kai ba.
To na farko baki gaya mana wace irin matsala ba ce.
Matsala Eh.
Domin akwai matsalar da gaskiya ko kai ba za ka yadda mata ka tema ba, ko ni ba zan yadda mata ta tema.
Haka ne.
Akwai matsalolin da mata suke ɗaukansu da sauƙi,
Kuma ba su san cewa
amma maza ba sa son su ko ba sa son mace mai irin wannan halin. So da farko ki fara karanta matsalar ki. Na farko ma mijin farko shi ma auren soyayya aka yi muku ya fito da ki. Miji na biyu auren soyayya ku kai, me yasa kika fito? Yanzu gashi na uku, me yasa maza suke kyamaki suke sakin ki?
Dole akwai tambaya.
Kamata ki karanta su. Idan kin ga matsalar ɗaya ce, matsalar da ta sa namijin farko ya sake ki, irin ta ce ta sa miji na biyu ya sake ki, irin ta ce kuma yanzu ta sa miji na uku ya juya miki baya ke so ya sake ki. To kin ga sai ki gane matsalar duk daga gare ki ne. Idan matsala ce ta halitta wadda ba za ta gyaru ba, to ya kamata ki gaya wanda za ki aura kafin ki aure shi ya san akwai.
Yawwa, tun farko.
Yawwa, idan matsala ce ta halayya ma, wanda ɗabi'u kike da su wanda sai mutum ya aure ki ya gani, to ya kamata ki gaya masa. In wata larura ce a jikinki, to ya kamata ki sanar da mijinki kafin wannan. Yanzu a kotu ta ce min ita ɗabi'a ta sata ne, in dai za ta ga abu sai ta ɗauka.
To.
Ko a ina ta ga abu kawai sai ta ɗauka, ko na miji ko na al'umma ko na makota ko baki aka sai ta musu sata.
Ina ya zama masifa ai.
To kaga wannan dole mutum akwai wannan ta faɗa. Akwai wacce take ita kuma fitsarin kwance take. Duk da girman na nata da shekarunta da komai, in fitsari ya zo baya tsayawa. So ko kuna kwance za ta yi ma fitsarin kwance.
Wataƙila ma ta ma mutum a jikin shi.
To kaga wannan dole ka san wannan larurar. Sannan akwai mai warin ƙashi, akwai mai warin gaba. Duk mata ba sa faɗa sai an yi aure abin a gan shi. To kaga dole a samu matsala. To dole in mace tana da matsala a faɗa kafin a yi aure. Akwai wacce take da irin ciwon sanyin nan wanda kuma za ta iya sawa mijin, kuma sai a yi wata da watanni ana neman magani, kuraje suna ta feso musu a gaba ba a samu magani ba. To kuma ta san tana da wannan larurar sai ta ki faɗa. Akwai wacce take da fushi. In kai mata faɗa ta yi abu ba daidai ba, kai mata faɗa sai ta wata ba ta ma magana. To kina da wannan halin, miji bai sani ba. Akwai wacce in ta yi fushi wallahi ba ta girki. Kuma za ka fita ba za ta ce ma da lafiya ba, za ka dawo ba za ta ce sani da zuwa ba, har sai ta huce. Akwai mai yanga da jan aji da yawa. Miji zai zo ya ce a ɗauko ruwa, sai yin ƙishirwa ma ta tafi ba ta ɗauko ba. Akwai mai ƙazanta da sakaci. Akwai mai almubazzaranci.
فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أدري بأنك متعب لكنك الليث الهصور، أدري بأنك منهك لكنك الأمل الكبير، أدري بأنك واهن لكنك البدر المنير، أدري بأنك واثق أن النهاية للصبور، أدري بأنك واهن لكنك البدر المنير، أدري بأنك واثق أن النهاية للصبور.